Idan ka shiga YouTube, sai ka type Ghana Hausa Television, za ka ga tambarin gefensa an rubuta subscribe da kala ja. Sai ka danna subscribe domin samun duk sabon shirye-shiryen Ghana Hausa Television. GHTV, wurin nuna fim da al'adun gargajiyan masu amfani da harshen Hausa.
في مغرمة ونسم در اللفظ في ذكر رفه واسم بصر بدر در ونزوا. الله لا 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 الله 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 الله.
Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah, Allah, ya Allah, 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 kubaru. Allah, Allah, kubaru. Allah, Allah, kubaru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku Yusuf Tajuddin akan fili na Fadi Ra'ayinka. In Allah ya yarda kuma yau muna tare da manya-manyan mutane wanda tare da su yau za mu tattauna sabon shiri da za mu kawo muku. Amma kan na gabatar da su, zan so mu je mu ɗauko tallace-tallace, idan mun dawo sai mu ci gaba da sabon shiri. Fadi Ra'ayinka tare da Taj Yusuf. Barkanmu da dawowa. Har yanzu muna cikin gida mai albarka, watan Zango TV, akan filin Fadi Ra'ayinka. Na farko dai ina tare da malami ne mai karantarwa ne daga makaranta, sannan kuma actor ne wanda da dama sun san shi, an san shi da suna Ali Amana, amma sunan shi Alhaji Ibrahim Salifu Ture. Isa Alhaji, barkanmu da warhaka.
Barka kare.
Sannan kuma na biyu kuma wanda ke kusa da shi, watan shi kuma kamar yadda kuka sani, an san shi da suna Usman Ahmed, amma lakaninsa The Boy. Yanzu kuma Allah ya sa shi sarkin samarin bari-bari ne.
Oh.
Shi sa muna tare da shi Usman Ahmed The Boy. Kai kuma barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
To jama'a, yanzu za mu shigo cikin gida mu tattauna abin da ya hada mu nan. Yau kuma sabon shiri, topic da za mu tattauna a kai shine game da yadda lamari ke tafiya a zangonninmu yau da kullum. Kuma an ban mun san cewa duk gari da aka ce ya samu zama ko ya kafa kansa, to za a samu sai da sarki, sai da malamai, sannan kuma ga iyaye masu dubawa. To amma Allah ya sa ba inda za a shiga a ce yau cikin faɗin duniyan ga babu sarki ko babu malami ko babu limami. To amma yanzu ka duba zangonninmu, ababen da muke samun kanmu a ciki kusan hankali baya ɗauka. Shi sa yau tattaunawa da za mu yi da wayan ga manyan mutane shine limaman ne ko mallumman ne ba su aikinsu, ko sarakan ne ba su aikinsu, ko dai iyaye ne ba su aikinsu? Domin kowane lungu yau ka bi, za ga 'ya'yanmu suna shaye-shaye, ga tramol, ababai dai da aka ce bai dace ba shi ake yi, ga shi ga sata, a shiga ga ƙwace kayan mutane, watan dai duk abin ka shigo cikin zango sai ka ji kaman an same su. To nan muke so mu duba ina matsalan yake fitowa. Malam Ibrahim, na soma da kai.
To, a'udhu billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallam tasliman kasira. Gaskiya zancen da kai Haka ne. Ko da yake mun ce fili ne na ra'ayi, amma akwai wani abu ba ra'ayi ba ne, tunda mu muna musulmai, abin ina ji ya danganci islamun. Domin in kana uba ko kana sarki ko kana wani shugaba a cikin wato mujtama, ma'ana a cikin gari, to ina ji wato za ka zamo mas'ulun, ma'ana duk abin da mutane suka yi da yake bai daidai ba, da yake kai ne shugaba da ya kamata ka jagorantar da su zuwa yadda ya kamata ba kai ba, kai za ka zama abin tambaya gaban Allah ran tashi alkiyama. Kamar iyaye da suka haifar da diyansu, kamata ya yi su ba mai yaransu tarbiyya na ƙwarai na Islama, domin in ba su ba su tarbiyyan ƙwarai, sun ba su karatu, sun ba su ilimi na zamani wanda yake za su iya rayuwa da shi, su taimaka ma kansu da addininsu, wallahi kiyama ku iyayen za ku sa gaban Ubangiji.
Wai wallahi kiyama ku iyaye za ku saya gaban Ubangiji. To yanzu mun koma kan shi sarkin samarin Bari-Bari. Kai kuma me za ka faɗi game da wanga magana da muke, ina matsalan yake fitowa?
To, mai gida Taju, na gode. Kaga na farko dai, ok, bari in gode da in yi ma sarkina, sarkin zango, Mahamudu Dandi Maza Waje, sannan sarkin Bari-Bari Yahaya na Central Region duka baki ɗaya, ina muku barka. Sannan kuma da babban presidentin Bari-Bari duka baki ɗaya na Ghana, ACP Suraj, ina maka barka da warhaka. Kaga na?
La, ce ka ci gaba.
Kaga shi wannan rayuwa sometimes faɗi shi akwai yanda yake, faɗi shi yana da wani ɗan ƙarfi kaɗan. Kuma Hausawa suka ce, ko masu iya magana suka ce, wai ranan
wanka ba boyin cibi.
Na gode, jazakallahu khairan. Kaga ni, a ni nawa ra'ayi ko a ni abin da na gani, opinion leaders mu, shugabanninmu, su ne babban matsala, su suka cause wanga matsalolin ga duka.
Dalili?
Ok, bari fara kan maluma, kan wasu maluma.
To.
Idan za ka doki hankalinka ka duba baya, ga masu saurara, ga masu kallon mu, shekara 50 ko 60 years back, nawa ne 60 cikin Hausa? 60 ko 70. Mu doki shekara 70 back.
70 kenan.
Eh, zangonnan da ke cikin duniya duka, shekaru ba maluma nawa ke wa'azi? Misali muka tsaya kamar cikin Nima, ko cikin Aboabo, ko cikin Sabon Zango, ko cikin Fadama. Lokacin da maluma nawa za a samu masu cewa Allah ya ce, Annabi ya ce? Za ka same su kaɗan ne. To, ka yadda da ni magana zan faɗin ga. In ka samu ma, ina maluma suka yi kaɗan, akwai quality wurin nan. Yau zamani ya kai maluma sun yi yawa. Maluma masu wa'azi sun yawa.
Daga ina?
Shi problem kuma yayi yawa.
Daga ina maluma suka yi?
Thank you. Yau cikin garin Nima kawai, mu tsaya cikin garin Nima. Za ka ga kiɗaya maluma sun kusa kai 20 masu tafsiri.
Na'am.
Masu iya kuma su yi wa'azi cikin masallatayya.
Na'am.
Kuma shi ya kasance kuma kaya ka samu base base shan taba, base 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 shan ƙwaya. Kowane gida za ka samu mace ta yi cikin shege ta haihu. Maluma sun yawa, problem unguwanni zangonninmu ya yi yawa. Why? Ka san abin da ya sa?
Shi ne muke so mu gaya man.
Ka san abin da ya sa? Ba shi wannan, Allah gafarta malam. Kai malami ne, ka san abin da nake shi wata
Mu almajirai ne, kai dai ka dai magana.
To, dama haka. Saboda me? Saboda kaga in aka ce wa'azi, it's a spiritual thing. Abu ne da yake wannan yana aiki da zuciya ne, ruhi ne. Ka gane ko? Ruhi nan ce ko zuciya, zuciya. Ka gane ko? Abin da za ka yi shi kuma da zuciya ka kuma ya kamata ka yi shi da gaskiya tsakaninka da Allah da Annabi, ka tsarkake zuciyanka.
Na'am.
Ya make sure, zan da ka zo ka tsaya unguwa, za ka yi wa'azi, maudu'in da ka kawo maudu'in 'yan shan taba ne, za ka yi shi ne tsakaninka da Allah, ba za ka yi ne don ka tura ma wani haushi ba.
Na'am.
Ba za ka yi don kai da wanga baban ga kai da shi kuna da matsala, ka san ɗan shi na shan taba, da ka zo ka zagi 'yan shan taba don baban nan ya ji haushi, don shi bai da karatu, kai ka fi shi karatu.
Sai kana wa'azin da ake muna, da dama suna yi saboda wani abu ne suke yi.
Ka fahimce A'a, ina son gwada cewa malumman zamani, wasu malumman zamani su suka cause matsalolinmu na zangonninmu.
Wannan matsalar da ka kiran nan, batun shan taba, shan ƙwaya, sace-sace, menene menene nan, ina son gwada maka wasu malumman su suka cause, wasu, ba duka ba, wasu malumman, jikin shi na zafi, yana wasu malumman, ba dukansu Ka gane ko?
Ai, kai kana ba shi dama.
Su suka cause. Shi nake gwada maka nan, zamanin da ba akwai wani malami yau da yake samu, kamar wurin 10 years back, ya samu chance, yana ma mutane wa'azi. Yana ma mutane wa'azin ne kan dai don dai ya dai san Allah ya ce, Annabi ya ce ne, amma bai san method yin wa'azi ba.
Bai san method yin wa'azi ba. Yanzu haka a matsayin shi na sarki, wai problem na wata matsalolin da ake samu duka mallumma.
Wasu.
Wasu mallumman su suka bari yayi yawa. Kai me za ka faɗi a matsayinka na almajiri?
Yanzu ba a matsayina na almajiri da ya kamata maganan ya tsara shi yadda ya kamata.
To.
Mun yi zancen tarbiyya, ko ba haka nan ba?
Na'am.
Yau mutum da matan shi na nan suka haifi ɗiyansu a gida, ba su ba ‘ya'yansu tarbiyyan ƙwarai ba.
Na'am. Na'am.
Shi za ka blame malami? Eh?
To amma ka ji ya ce wa batun wa'azin da suke.
Hankali, kada a hankali.
Na'am.
Amma kai ya saya ya ce wai sabida wa'azin da suke yi, wa'azin na side. Ma'ana wa'azin wato yana zuwa ɓangaren wani ko ana wa'azin ne saboda wani yasa dukansu suka, ala ba haka ba ne. Ka gane ko? Ko da yake in ya yiwu ma haka ne, amma ba haka ɗaya ba ne. Duk ka fahimci abin da yake akwai shi ne. An ce mana akwai sarakai cikin gari, akwai mallumma, akwai iyaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu muna neman halli yadda za mu yi mu solve wanga problem.
Na'am.
Ya za a yi a solve?
Na'am.
Don shi in mun ce ma wasu mallumma ke yin haka nan, to mun ji sai aka ce ma malluman yanzu dama Allah ya ce ud'u ila sabili rabbik bil hikma.
Hikima.
Ku sa hikima cikin, ku bar yi har mai shi ya san ka bar da shi kuke.
Haka ne.
She suka bari, she yanzu sai malumma suka sa hikima suna yi. Shikenan an bar shan wiwi.
A'a, wannan bai Bai bara
An bar zina.
Za a iya a bari. Za a iya a bari ko kuwa za a iya a rage?
Nan sarakai su ba su da
say.
Hankali, a'a, ni ina bi in zo da
point. Akwai wanda ke son ya shigo, na san da yake son ya shigo.
A bari so kana baka dama kai kuma kai magana.
Kaga abin da yake akwai shi ne. Kowane unguwa muna da sarki.
Na'am.
Akwai sarkin Zabarmawa, Kwatakwalawa, Musawa, shi wannan sarki menene?
Bari bari.
Sarki samar, yawwa, ga su ko ina muna da sarakai.
Na'am.
Kuma gidajen da ake sadda, ya sunan shi, su ƙwayoyi da yake ina lalata mana yara, cikin gidaje suke da bayan gidaje, gidajen mutane ne.
Haka ne.
Kuma an san inda duk suke.
Na'am.
Zai yi sarakai in sun je meeting su. To mu sarakai, menene daurinmu ne a cikin wanga lamari da ke faruwa cikin gari?
Na'am. Na'am.
Kowane sarki ya kira mutanensa in sun shawarta.
Na'am.
Zabarawa su kira mutanen su, wane su kira, kowa ya kira mutanen shi. Ina neman ku. To gashi za a je doka. Kai da za a samu yaronka ko ɗanka yana wanga hali, ga abin da aka aje, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ni ne sarkinku, ku biye mini, ku ji magana na. Domin kan da baka bi magana na ba, wallahi abin da ya same ka ba ruwana. Cambawa su yi, Kwatakwalawa su yi, Mosawa su yi, wane ne kowa ya yi cikin unguwa. Masu gidaje kuma da yake an sani gidajen da ga inda ake sayar da miyagun abubuwa.
Na'am. Su kuma
a sanar da masu gidaje kuma to ga abin da aka, in an zo kai zo in shafe ku.
Duk abin da ya taɓa ido ya yi.
Billahi lazi.
Haka ne.
Sai a aje ra'ayi. Mun soma daga bisan kenan.
Haka ne.
Ko ba haka nan ba?
Haka ne.
Sai lamari ya fara tafiya. Amma za mu soma batun blame, blame ne, abin ya riga ya lalace.
Ba zancen blame ba ne o. An tambaya cause. Menene cause? Shi na gwada ga inda cause ga inda cause wasu malumma su suka cause.
wasu malluman
Aiwa, shi ne nake so ka sani.
Ba na blame ba, na gwada cause ne yanzu. Yanzu to menene ma ya za a magance wannan abin? Shi mu shigo cikin wannan.
To, amma
ka gwada ra'ayi mai kyau. Ni na ra'ayi da abin da ka faɗi.
Okay, to yanzu zan tambaye ka, sarkin samarin Bari Bari ko? Me aka gani aka zabe ka a sarki? Domin ina son in shiga cikin wani magana. Farko ina so ka gaya min dalilin da yasa aka zabe ka matsayin ka sarki.
Yawwa, gashi kuma very young guy.
Me kake yi da
Okay, an kama ni sarautan samarin Bari Bari na Central Region duka baki ɗaya a cikin garin Cape Coast.
Na'am.
Ni da kaina na ce zan gwada maka ga abin da ya sa, ga abin da ya sa, ga abin da ya sa.
Ba ka sani ba.
Ban sani ba. Don ba na rubuta wani manifesto Bane na kai musu. Ku kama ni sarautan Bare-bari na samari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuka bar na samu sarautan samarin bari, na yi muku kaza, na muku kaza, ga manifesto na, ina kaza, na kaza. Ba haka nan ba ne.
Isa yanzu baka rubuta ba, sai suka baka.
Su sun bani ne.
Sai kai yanzu me da kake son kai musu?
Amma watakila wanga question ga, su za su ansa me kuka gani sannan kuka bashi. Ka gane? Sannan kan maganan ka na biyu. Na ce question da ka tambaye ni, tambayar da ka min ga, me aka gani aka bani?
Su ya kamata su yi maka wanga. Su ya kamata su bani wannan.
Su ya kamata su baka wanga, me kuka gani sannan kuka bashi
To kai kuma da aka bakan, me yasa ka karɓi?
Yawwa.
Ok, na karɓi ne saboda me? Allah ya ce, malumma sun ce, manzo Allah ya ce, Allah ya ce, duk mai kin alheri shaitani ne, iblisi ne. Iblisin kaɗai shine wanda yake kin alheri. Haka ne?
Malam Ibrahim, Haka yake, ina son tambaye shi magana.
Haka ne.
Haka ne? Wai duk mai kin
alheri, wanda aka ba alheri duka ya ki.
Maganan aka ne, amma yanda shi ya ajiye shi ba aka ba ne.
To yanzu ina zuwa.
Okay.
Sai yanzu suka, so da shi baka ki wannan alheri ba.
Ina
To yanzu a matsayin ka karɓi abin.
Don an kamin alheri, An kamin alherin a sarkin samarin Bare-bari.
Na'am.
Shi in ce ban so, ko shi in ce a'a.
A'a, ba haka ne. A yanzu ka kama.
Na kama.
To yanzu ba kai da ka riƙe wannan, me ka kudura wa zuciyanka za ka yi musu da zai kawo sakiya cikin lamarin abin ga domin
Da ka sa abin da nake so.
Na'am.
Da na fi son su su zo su ce mini tunda mun baka ka karɓi, kaza kaza muke son kai muna.
Da Allah da Shigo cikin Da Domin a bari wani point ne ba abin ya wuce.
Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa. John, ka aje aure.
Abin ya wuce.
Field na ne. Da zan shigo cikin naka an kwabe ni na koma. Sa bari kai dai tsaya jabiri ki don Allah.
To shi
Kana ji? Kana ji? Kana ji na, mai Taji?
Ina jin ka, Shehu.
Inda ce 'yar samari ko duniyan Bare-barin Cape Coast duka baki ɗaya sun ce min mun baka sarautar samarin Bare-bari ka karɓi, to ga abin da muke son, ga aikin da muke son kai mana. An ya so duniya duka su gani na yi ko ba zan yi ba, ko na iya yi ko ban iya yi.
Dan tambaye ka, da aka baka yanzu shekara nawa kenan?
Shekara 2 kenan.
Me kai kenan tunda ba su kawo wani uzuri ba, kai ma ba kai musu
Ban son yi gwalon kwaso, ban son yi shigan tsugula.
To shikenan, yanzu mu koma.
Ba abin da, amma dai muna zaman dai miti dai maganar gida.
Ina so ka shigo da maganar ka na sannan mu ci gaba da maganar. Dama ina nake son same shi, na same shi.
Kaga muna da problem sosai.
Na'am.
An ɗauko mutum kawai. Yana zaman zaman shi.
Na'am.
Ina kake, za mu baka sarauta. Gashi zaune, wai shi bai san ma.
Sake maganar ka. Faru maganar ka sabo.
Me ce?
Maganar kenan, wai An ɗauko ka kenan.
an ɗauko mutum. Shire kawai nan wurin. A cikin Hausa aka ce an ɗauko mutum kawai.
Ta kan bai daɗi abin ga.
Bai dace ba. A cikin kawai.
Okay, to shi ke kaman ba. Yana zaman shi ne. Yana zaman shi ne. Aka ce an baka sarauta ba su bincike.
To yanzu ba zance shi zai yi ba.
Okay, okay, okay.
Mutum na zaman zaman shi kawai. Kawai ga yana zaman zaman shi.
Sai Na'am.
Ka understand ko? Sai aka ɗauko shi.
Na'am.
Bai da ilimin abu. Kuma ba cusa mai ilimin abin ba.
Na'am.
Kuma bai san ma ko me zai yi ba.
Na'am.
Da aka bashi.
Shi ya riƙe.
Sai mai shi ya ce wai la yaruddu al-khaira illa shaitan, sai ya aza. Shi ya riƙe. Kuma baka san abin da za ka yi ba.
Na'am.
Amma wai an baka abin alheri.
Na'am.
Batun sarauta in za a baka, baka aje mishi irin wanga magana.
Na'am. Na'am.
Kan a ba mutum sarauta, ku sani wane ne shi, me zai yi muku, Me zai ma mujtama, wani amfani zai ma jama'a cikin gari, menene daurin shi yasa aka bashi wannan sarauta.
Na'am.
Da shi in dai aka muna da problem. In dai
Yanzu ba shi ke da problem ko waɗanda suka dora su?
Ni a'a, nace in dai haka muna da problem. In dai an ba, in dai irin wannan Yawa,
abu na faruwa, ana
akwai problem.
In dai irin wa'annan abubuwa ke faruwa, muna da problem. Me yasa za a ba saurayi sarauta, shi bai da idea da zai taimaka ma mujtama ko abin da zai yi, har yana buƙatar ma a nuna mai? In dai akwai irin aka, in da ka ko ire-iren su da dama.
Okay, akwai ire-iren su da dama. Abin da sa ka ga na abin ga su shi.
Ya ka ban respond magana guda.
Hakuri, ya Na bar ka respond, amma yanzu na so mu je hutu. Idan muka dawo ba, mun kuma ci gaba daga. Amma har yanzu dai muna kan wannan fili na Faɗi Ra'ayinka, amma yau muna tattauna game da miyagun ababen da ke faruwa zangonninmu.
Faɗi Ra'ayinka tare da Taj Yusuf. Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.